رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. قال الشيخ جلال الدين عبد الرحمن بن أبي بكر السيوطي رحمه الله تعالى: مسألة. وذا الحديث وصفوا فاختص بحافظ كذا الخطيب نصا، والذي إليه في التصحيح يرجع والتعديل والتجريح، أن يحفظ السنة ما صح وما يدري الأسانيد وما قد وهما به الرواة زائدا أو مدرجا، وما به الإعلال فيما نهجا، يدري اصطلاح القوم والتمييز بين مراتب الرجال ميزا في ثقة وضعف والطباق، كذا الخطيب حدا للإطلاق.
نعم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Kamar yadda muka ce, wannan shine zamanmu na takwas a wannan daura ta wannan shekara 1444, wanda yake daidai da shekara ta 2022. Wannan matsala zai ambaci wasu sunaye ko wasu sifofi waɗanda ake bawa malaman hadisi. Akwai alhafiz ko almuhaddith ko kuma almusnid. To shine ya fara da alhafiz, yace wa zal hadisi wasafu fakhtassa bi hafizin kadha alkhatib nassa. Wa zal hadisi wasafu, malaman hadisi sun sifanta ma'abocin hadisi, wato masanin hadisi, fakhtassa bi hafizin, sai yake banta da sunan alhafizu. Akwai nuska da fakhussa bi hafizin, aka keɓance shi da wannan suna alhafizu. Kazal khatibu nassa, kamar haka al-khatib al-baghdadi ya nassanta, wato ya bayyana. Al-khatib shine Abubakar al-Hafiz Ahmad ibn Ali ibn Thabit al-Khatib al-Baghdadi, wanda ya rasu shekara hijira tana 463 a cikin littafinsa Al-Jami' li akhlaqir rawi wa adab as-sami'. Al-Khatib al-Baghdadi yana da wani bakandaman littafi da aka buga shi cikin mujalladi biyu, sunan shi Al-Jami' li akhlaqir rawi wa adab as-sami'. To a cikin wannan littafi ya nassanta cewa al-Hafiz shine wanda da zai yi bayani, wa huwa alladhi ilayhi fi at-tashih yurja'u wat-ta'dil wat-tajrih. Shi al-Hafiz shine masanin hadisi wanda ake komawa wajensa wajen neman bayanin ingancin hadisi da kuma bayanin adalcin masu ruwaya ko kuma wato rashin adalcinsu, shine sukan da aka yi musu. At-tashih abin at-ta'dil shine wasfur rawi bima yaqtadi qabul riwayatihi, a sifantar mai ruwaya da abin da zai hukunta karɓar ruwayarsa, wato a sifanta shi da sifar da take nuna ana karɓar ruwayarsa. Sifofin da ake bawa mai ruwaya a karɓi ruwayarsa suna nan mataki-mataki, tun daga mafi ƙololuwar sifa shine a'la maratibit ta'dil har zuwa mafi ƙanƙantar sifa da za a bashi a ce hadisinsa hasan ne. To duk wannan matakan ɗaya bayan ɗaya yana nan a rubuce ga waɗanda suka san menene at-ta'dilu, menene at-tajrih. At-tajrih shine wasfur rawi bima yaqtadi radda aw bima yaqtadi radda riwayatihi, shine a sifanta mai ruwaya da abin da zai sa a ki karɓar ruwayarsa. Shi ma wannan sifa ko wannan sifofi matakai matakai ne, mataki ne bayan mataki, tun daga mafi munin sifa da za a bawa mai ruwaya har zuwa mafi ƙanƙantar sifar suka da za a yi masa, kuma wannan ta sa a dakatar da karɓar ruwayarsa. To shi al-muhaddith Shine wanda ya san waɗannan matakai, ya san cewa waɗannan ruwat, rawi kaza ga sifar da ta ya cancanta, rawi kaza ga sifar da ta cancance shi. To kuma wajensa ake komawa duk sanda ake buƙatar a san wannan. Sannan an yahfaza sunnata ma sahha wa ma yadri al-asanid wa ma qad wahima. Sannan an yahfaza sunnata, sannan shi wato mai ruwaya din ya zanto kuma ya haddace hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce as-sunna ana nufin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma anan ba su kadai ba, har ma da al-athar, abinda ya shafi maganganun sahabbai da kuma maganganun tabi'ai, da duk suna da alaka da ruwaya ta hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To ya zanto yana da haddar wannan. Ma sahha, wannan kamar badal ne na abinda na as-sunna. Ma sahha, abinda ya inganta daga cikin sunna din, wato ya haddace abinda ya inganta na sunna. Wa ma yadri al-asanida, da abinda da shi zai iya gane wato sanadi. Sanad asani sune mazajen da suke cikin ruwaya. Don asani jam'u sanad ne, sanad kuma sune silsilatul rijal al-musilat ila al-matn, wato wannan jerin gwanan mazajen waɗanda su ake bi ta kansu har akai ga matani. Wane wane dan wane daga wane daga wane daga wane, wannan shine isnadi. To ya san al-asanid, ya san abinda, wato yana da ilimin abinda ya shafi asanid, wato abinda ya shafi mazajen waɗannan hadisai. Sannan wa ma qad wahima, da abinda arruwatu fihi ruwatu, da abinda su marwaita din suka yi wahami a ciki. Ya san inda suka yi daidai kuma ya san inda suka yi kuskure. Wahima alifun aliful itlaq ce kamar yadda aka sani, saboda waƙa ta sa aka ƙara ta. Wahima ai galita, abinda su arruwatu marwaita hadisan suka yi kuskure a cikinsa. Za'idan ai hala kaunihi za'idan, halin kasancewar abin nan ƙari ne baya cikin asalin ruwayar, to ya kamata ya san da wannan. Aw mudraja, ko abin da aka shigar da shi cikin matani, ko dai wani abin nan, wani ƙari da aka samu a cikin sanadi, ko kuma ƙari da aka samu a cikin matani, shine al-idraj. Don cewa al-idraj yana iya kasancewa a sanadi, yana iya kasancewa a matani. Akwai abin da ake cewa al-mazid fi muttasil al-asanid, wato sinadi ne a haƙiƙa, isnadi ne muttasil, amma kuma an ƙara wani rawi a cikinsa, wanda ko da ba abu wannan ƙarin isnadin ba zai tsinke ba. To sai dai wani ya yi kuskure sai ya ƙara wani rawi a tsakankanin masu ruwaya guda biyu, shine al-mazid fi muttasil al-asanid. To duk ya san irin wannan, sannan kuma ya san abin da ya zo mudraji a cikin sanadi ko a cikin matani. Wa ma bihi al-i'lalu anamu fiha nahaja, kai kuma anaka fima nuhija, ko to duka ma'ana za ta iya fitowa. Wa ma bihi al-i'lalu, da abinda da shi ne za a iya ambatar illa, da shi ne za a iya ambatan illa da ta bayyana a cikin waɗannan asanid, fiha ai fi hadhihi al-asanid, abinda za a iya gane illar da take cikin waɗannan asanid da aka kawo. Wato dai ya san hanyar da za a iya gane hadisi mu'tal da abinda ba za a gane, da abinda za a gane cewa wannan hadisi babu illa a cikin sa. Idan muka ɗauka a karatun fi ma ko fi ma nuhija, wa ma bihi al-i'lalu fi ma nuhija ay fi ma buyyina, a cikin abinda aka yi bayanin sa, abinda aka yi bayanin sa shine abinda ya bayyana din shine sune asani din.
Wato in ya kalli asanid din zai iya gane cewa wannan isnadi akwai illa a cikinsa, wannan isnadi babu illa, inda akwai illa ga inda illa take, ga inda aka samu illa a cikin wannan isnadin. To duk wannan abubuwa ne da shi alhafiz dole da zama to ya san shi. Saboda haka kaga ashe cancantar wannan sifa tana buƙatar, wato cancantar wannan suna alhafiz yana buƙatar aiki ja ba ƙarami ba. Ka kula za ka ga ya san at-tashihi wat-tad'if wat-ta'dil wat-tajrih, wa yahfazu as-sunna wa yahfazu al-asanid wa yahfazu al-rijal al-asanid wa yahfazu al-ilal. Ya zanto yana da ilmul ilal, ya san ilmu ilal al-ahadith, shine wa ma bihi al-ilalu fima nuhija ko fiha nahaja. Nahaja ay istabana, da abin da illa ta bayyana da shi, ta bayyana a cikin asanid din. Yadri istilah al-qaumi, to ba a nan abin ya tsaya ba, kuma har ila yau ya zanto yadri istilah al-qaumi, ya san ya shi, shine abin da yanzu muke karantawa, istilah al-qaumi din. In sun ce kaza me suke nufi, in sun ce kaza me suke nufi, tunda aka fara karatun alfiya ɗin nan abin da ake bayani kenan. To ya zanto ya san wannan. Anamu sai ya ce wata mayyaza baina maratibir rijali mayyaza, haka yake anamu. Kai kuma wata miza, to duk dai ma'anar za ta bayyana. Yadris silah alqaumi wata mayyuza, wato kuma yana da ya san yadri tamayyuza. At-tamayyuz shine at-tafawut, wato tazarar da take tsakanin martabobi na mazaje, kamar yadda muka ce akwai maratibut ta'dil, akwai maratibut tajrih, akwai maratibut ta'dil, akwai maratibut tajrih. Wato a mazajen da aka addala su, aka tabbatar da adalcin su, to kowanne akwai ajinsa, ba duka ne yan aji ɗaya ba. Kamar da kasan aka yi jarabawa, akwai wanda zai samu A, akwai wanda zai samu B, akwai wanda zai samu C, akwai wanda zai samu D, akwai ma wanda zai samu F. To mu cire maganar F, ce duk dai sun ci, kowanne dai ya ci, sai dai akwai wanda ba yabo ba fallasa. To haka maratib suke, akwai wanda zai cinye 100%, akwai wanda zai 95, akwai wanda zai 90, akwai wanda zai 80, akwai wanda zai ci 60, akwai wanda zai ci 70, haka har a zo ga wanda zai zo matakin faɗuwa. To kowanne maza, kowanne namiji akwai ajinsa, akwai wanda za a ce thiqatun thiqa, ko a ce ilaihi almuntaha fi tathabbut, a ce wane ya kai ƙololuwa wajen aminci da aka bashi, wajen kafuwa a ilimin hadisi ya kai ƙololuwa, ko a ce la yusalu an mislihi, irin sama ba a buƙatar a yi tambaya a kansa. To akwai waɗanda, akwai kuma wanda za a ce sadu ko la ba bihi, kaga can ƙasa yake kenan. A tambaya wane fa, a ce to ba laifi, kaga can ƙarshe yake kenan. Saboda haka matakai ne ɗaya bayan ɗaya har a zo ta ƙarshe. To su ne maratibul rijal. Haka nan a aljarh, aljarh wajen suka, za a ce wane dajjal, wane kazzab, wane wadda, kaga a nan sukan da aka yi masa yayi muni. Akwai kuma wanda za a ce sayyi'ul hifz, ko a ce abin nan saduqun, abin nan sayyi'ul hifz, ko a ce yahimu qalilan, ko wani abu irin wannan, wanda zai nuna maka cewa dai yana da dai rauni, ko da yake raunin nashi bai tsananta ba. To waɗannan su ne maratibin rijal. To wanda za a kirawo shi da alhafiz ya kamata ya san mazajen hadisin kowanne da za a ambata a wani aji yake, ya san da wannan. Fi thiqatin shine ya bayyana baina maratibir rijali mayyaza, wato zai iya tantance matsayin mazaje fi thiqatin wa dha'fi wa tibaqi, game da abin da ya shafi thiqa wato aminci, ko kuma dha'f rauni, ko kuma tibaq, tibaq jam'u tabaqa, ya san ɗabakar malamin. Akwai ilmin tabaqat bayan ilmul jarh wa ta'dil, akwai kuma ilmin tabaqat, shine kowane malami ka san a wani tabaka yake, a wani aji yake. Yanzu misali in ka ce al-Bukhari ya ce haddathana Qutaybah ibn Sa'id qala akhbarana Malik an Abi Zinad an al-A'raj an Abi Hurairah, kaga kowanne mutum nan kilas ne, ɗabaka ce mai zaman kanta. Bukhari ɗabakarsa akwai waɗanda suke sa'anninsa, A shekaru da isnadi. Sannan malaminsa Qutaybah ibn Sa'id, kaga an je ɗabaka ta sama da Bukhari kenan, shine malamin Bukhari. To shi ma akwai waɗanda suke sa'anninsa, waɗanda suke daidai da shi a wajen isnadi ko shekaru. Sannan aka je malamin Qutayba, Malik ibn Anas, shi ma akwai waɗanda suke sa'anninsa wanda suke daidai da shi a wajen shekaru ko kuma a wajen isnadi, wajen malamai suka yi tarayya da shi a wajen malamansa. Sannan aje kan malamin Malik, Abu Zinad, sannan aje kan Al'araj, har aje kan ɗabakar sahabi shine Abu Huraira. To kowane mutum akwai ɗabakarsa, ta yadda idan suna ya faɗo ko da ya yi kama da wani suna, in ka dubi ɗabakarsa za ka iya cewa ba wancan ba ne, wannan ne. Akwai wanda da ka gan shi za ka iya cewa ai wane ba zai yiwu ba. Yanzu misali aka ce Waki an Sufiyan, Waki qala haddathana Sufiyan. To muna da Sufyan guda biyu mashahurai, muna da Sufyan ibn Uyayna, muna da Sufyan ath-Thauri. Muna da Sufyan ibn Uyayna, muna da kuma Sufyan ath-Thauri. To amma a cikin sanadin kawai aka yi qala haddathana Waki, qala haddathana Sufyan, amma ba a bambance maka wanne ne ba. To in ka san tabaqat, ka san ilmu tabaqat, kai tsaye da kaga Waki an Sufyan, ka san Sufyan ath-Thauri ne, ba Ibn Uyayna ba. Saboda Ibn Uyayna sa'an Waki ɗin ne. Ibn Uyayna ya rasu shekara ta 198, Waki ya rasu shekara ta 197. Saboda shekarar rasuwar su ma tsiran wata shekara ɗaya ne. To da kaga Waki an Sufyan, to ka san Sauri ne, shine ya rasu shekara ta 161. Saboda shi a ɗabakar su Malik yake, a ɗabakar su Laith ibn Sa'ad yake. Saboda haka daga kaga ɗabakar zaka iya gane cewa wannan wane zai zama, ba zai zama wane ba. To shine at-tibaq din. Wanda zai yi ilimin hadisi dole sai san ilmin tabaqat, shi ma ilimi ne mai cin gashin kansa da ake iya tantancewa su wane su wane ɗabakar su kaza. Haka nan ruwat, masu ruwayar hadisi suna da almajirai daban-daban. Almajiran nan su ma ana karkasa su ɗabaka ɗabaka, kamar a ce kana da almajirai, akwai waɗanda suke manyan almajiranka 'yan sahun farko, akwai 'yan sahu na biyu, akwai 'yan sahu na uku. Kamar misali ka ce Az-Zuhri yana da almajirai tili, akwai waɗanda suke 'yan ajin farko manyan almajiransa, irin su Malik ibn Anas, irin su Al-Layth ibn Sa'ad, irin su Sufyan ibn Uyayna da makamantansu. Akwai ɗabakar da take ƙasa da wannan, waɗanda ba su kai wannan matsayi ba. Akwai ɗabakar irin su Yunus ibn Yazid al-Aili, akwai ɗabakar da take ƙasa da wannan. Dukkan su almajiran mutum ɗaya ne, amma kuma ba wato ba tsare kun juna ba ne, wasu sun ɗara wasu a lazimtar wannan malami da kiyaye da haddace hadisansa. Saboda haka shi ma wannan sai ka san shi. Da haka in ka koma littattafai, musamman littattafan da suka yi magana akan ilalul hadith, kamar littafin al-ilal, sharhul ilal na Ibn Rajab, kaga ya kawo tabaqat na malamai waɗanda suke al-muksirun kamar Qatada da ɗabaƙoƙin almajiransa, kamar Zuhuri da ɗabaƙoƙin almajiransa, Amr bin Dinar da ɗabaƙar almajiransa. Kowanne zai ce to almajiransa sun kasu gida kaza, akwai 'yan aji kaza, akwai 'yan aji kaza, har a zo kan masu rauni. To duk wannan abu ne wanda yana shiga ƙarƙashin ilmin tabaqat. To duk wanda aka ce da shi alhafiz, to waɗannan abubuwa duk ya tara su, wannan ilimin muka duk ya tara su. Yana da hifzi na sunna, abin da ya kiyaye na sunna ya haddace, dan abin da ya kubuce masa kaɗan ne, galibi ya haddace mafi yawa. Sannan ya san sahihi, ya san wanda ba sahihi ba, ya san rijalul isnad, ya san jarh wa ta'dil, ya san ilmul ilal, ilalul hadith, ya san ilmul tabaqat, duk ya san waɗannan abubuwa. To shine ake cewa alhafiz. Kaga ashe kalma ce ba kanganuwa ba. Samun wannan abu ne a yanzu sai dai a haƙura, ba zai samu ba. Yace kazal khatibu hadda, haka al-khatib al-Baghdadi yayi ta'arifin wannan suna lil itlaqi, yayin da za a ambaci wannan suna ga wani, yayin da za a yi itlaqin wannan suna ga wani, a ce wani al-hafiz ne.
To ma'anarsa ya tattari waɗannan sifofi, shine ma'anar al-hafiz. Kaga wanda ya haddace Qur'ani ana ce hafizi na Qur'ani. To shi kuma hadisi ba kawai ka haddace matanin shikenan ba, a bayan ka haddace kuma ga wasu abubuwa duk ana buƙatar sai ka san su. To in ka san su ne sai ka ji an ce wane al-hafiz ne, wane ya kai wannan mataki. Haka al-Khatib al-Baghdadi ya ambata a cikin littafinsa al-Jami' li akhlaqir rawi wa adab as-sami.
وقال رحمه الله تعالى: وصرح المزي أن يكون ما يفوته أقل مما علم.
Wa sarraha al-Mizzi, shi kuma Abu al-Hajjaj al-Mizzi, shi ma kansa wannan al-imam ne, shi ma al-hafiz ne, kamar da shi al-Khatib al-Baghdadi shi ma al-hafiz ne. To shi ma wannan al-Mizzi imam ne, hafiz ne, a zamaninsa yana ɗaya daga cikin manya-manyan, kusan ma ba kamar sa a zamaninsa a cikin garin Sham, a cikin garin Dimashq. Shine Jamaluddin Abul Hajjaj Yusuf ibn Zaki Abdurrahman ibn Yusuf Al-Qudai Al-Mizzi Al-Shafi'i. An haife shi a Halab cikin ƙasar Syria, shekara ta 654, sannan ya rasu a shekara ta 742. Kaga ya girma Ibn Taymiyyah, amma Ibn Taymiyyah riga shi rasuwa. Ibn Taymiyyah 661 aka haife shi, ya rasu 728. 728 Ibn Taymiyyah ya rasu. Shi kuma wannan an haife shi 654. Kaga ya girma Ibn Taymiyyah da 'yan shekaru, sannan kuma ya rasu 742. To duk lokaci ɗaya suka taru suka rayu, kuma abokai ne, abokan juna ne, sun taimaki juna wajen ilmantarwa da karantarwa da da'awa. Shi Abul Hajjaj Al-Mizzi, Abul Hajjaj Al-Mizzi siriki yake ga Ibn Kathir, malamin da aka sani mai tafsiri, Al-Hafiz Imaduddin Ismail Ibn Kathir. To sirikinsa ne shi Abul Hajjaj din Al-Mizzi, shine mai littafin Tahzibul Kamal fi Asma'ir Rijal, katafaren kundin littafi da ya ƙunshi sunayen mazajen ashabul kutubus sitta. To shi Al-Mizzi yayi bayanin wa ake nufi da al-Hafiz. Shine ya ce wa sarraha al-Mizzi an yakuna ma yafutuhu aqalla mimma alima. Ya zanto abin da yake kubuce ma shi al-Hafiz na hadisi, abin da zai kubuce masa na hadisi da rijal da tarajumin rijal da ahwalin rijal da buldanin rijal, duk wani abin da ya shafi wannan ɓangare, abin da zai kubuce masa aƙalla shine mafi karanci mimma alima, kan abin da ya sani. Alif ɗin ta itlaqi ce. Ya zanto abin da ya sani, wato abin da bai sani ba shine kaɗan, abin da ya sani ɗin shi yafi yawa. To ce to wannan shi ake kira al-hafiz. Na'am.
قال رحمه الله تعالى: ودونه محدث أن تبصره من ذاك يحوي جملة مستكثرة، ومن على سمائه المجرد مقتصر لا علم سم بالمسند. وبأمير المؤمنين لقبوا أئمة الحديث قدما نسبوا.
Na'am. Wadunahu, wanda bai kai shi ba, wato bai kaiwa ba, bai kai muhaddith, bai kai al-hafiz ba, shine muhaddithun, shine al-muhaddith. Shi al-muhaddith bai kai al-hafiz ba, shine duna al-hafiz fi rutba, kasa yake da al-hafiz a matsayi. To shi kuma ya yake? Shine ya ce an tubsira min zaka yahwi jumalan mustaksara, wanda shi zaka same shi ya wato kiyaye a cikin abubuwan can da aka ambata, ya kiyaye wani kaso mai yawa, ya kiyaye wani kaso daga cikin abin da aka ambata ɗin can na ilimin can, to ya kiyaye abu mai yawa a ciki. Kaga ba a ce abin da ya sani, wato abin da bai sani ba Ƙasa, wato abin nan ƙasa da abin da ya sani ba. A'a, shi dai abin da ya sani ya san da yawa, ya san da yawa, yani ya haddace hadisai da yawa, ya san rijal, ya san maratibul rijal, ya san ilal ahadith, ya san tabaqatul rijal, ya san abubuwa da yawa a ciki. To wannan shi ake cewa al-muhaddith. Ita ce sifar al-muhaddith. Kaga al-muhaddith bai kai al-hafiz ba. To sai kuma al-musnid. Wane ne shi kuma al-musnid? Bi kasrin nun. Al-musnid shine wa man ala sama'ihi al-mujarradi muqtasirun la ilma sim bil musnidi. Wa man ala sama'ihi al-mujarradi muqtasirun, ay man muqtasirun ala as-sama'i al-mujarrad, wanda shi kawai ya zauna ya ji hadisai, ya samu jin hadisai, ya halarci majalisan hadisai, an karantar da shi hadisai, ya tattara hadisai, amma waɗancan abubuwan duka da aka ambata a baya na sanin mazajen hadisai da ilmul jarh wa ta'dil da tabaqatul rijal da abin da ya shafi ilmul ilal, shi duk bai san wannan ba. Amma dai in ka zaunar da shi zai kawo maka hadisai da yawa ya san su, amma la ilma, ba tare da ilimi ba na waɗancan abubuwan da aka ambata. To wannan sim ai sammihi, ka bashi sunan al-musnidi, ka bashi sunan musnid. Wannan ana ce da shi al-musnid, wato wanda yake da hadisai da isnadinsu, ya ji hadisai da isnadinsu. In ka zaunar da shi zai iya gaya maka hadisai da isnadinsu, amma kuma wasu abubuwa duk da suka shafi hadisan na waɗancan ‘yan tsarabe-tsaraben da muka ambata shi bai sani ba. La ilma, ba shi da ilimi a nan. To wannan shi ake kira al-musnid, kawai wato mai isnadi, yana da isnadi amma ba shi da ilimin da ilimin da suka shafi hadisi. Sannan sai ambaci wanda shine ƙololuwa, wanda an kai iya matuƙa, an kai makura, shine wanda ya ƙware kuma ya ƙure. Shine ce wa bi amirul mu'minina laqabu zawil hadisi kidaman zaman qabu. Yace wa bil amirul mu'minin laqabu, laqabu ay laqaba al muhaddithuna, malaman ko malamai masana suka yi laqabi, suka yi wa zawil hadisi, ma'abocin hadisi wanda yake ya tumbatsa a hadisi, suka yi masa laƙabi da amirul mu'minina. A ce amirul mu'minina fil hadith, amirul mu'minina fil hadith qidaman ay fi qadimiz zaman, tun da dadewa an samu irin haka. Qidaman ay fi qadimiz zaman, tun jimawa an samu sun yi wa masanin hadisi da laƙabin amirul mu'minina. Za manqabu, wannan laƙabin abin alfahari ne, ay mafkharu, manqabu ay mafkharu. Wannan laƙabin da aka kira mutum da shi amirul mu'minina fil hadith, to abin yayi alfahari ne. To waɗannan waɗanda aka yi wa laƙabi da amirul mu'minina ko a da can ‘yan tsirari ne, ‘yan kaɗan ne, ba su da yawa. Akwai ‘yan kaɗan cikin manya-manyan jima-jiman malaman hadisi da aka ba su wannan laƙabi na amirul mu'minin fil hadisi, to amma ba su da yawa, kamar irin su Shu'ba ibn al-Hajjaj ibn al-Ward al-Ataki, Shu'ba ibn al-Hajjaj ibn al-Ward al-Ataki, maulahum al-Basri, mutumin Basra ne, an ba shi wannan laƙabin saboda ya ƙware kuma ya ƙure. Haka nan daga ciki akwai Sufyan al-Thawri, Sufyan ibn Sa'id ibn Farrukh al-Thawri al-Kufi, shi ma ya kai ƙarshe, ya kai matuƙa, shi ma an kirawo shi da Amirul Mu'minin fil hadith. Akwai irin su Ishaq ibn Rahuya, Ishaq ibn Ibrahim ibn Rahuya al-Hanzali, mutumin Khurasan ne, abokin Imam Ahmad ne, malami ne tamkar Imam Ahmad shi ma a ilimi. To shi ma ya kai wannan mataki na Amirul Mu'minin fil hadith saboda ya kware ya kure. Sannan akwai irin su Imam Ahmad ibn Hanbal, shi ma Amirul Mu'minin fil hadith. Irin su al-Imam al-Bukhari, shi ma Amirul Mu'minin fil hadith. Irin su Ad-Daraqutni cikin al-mutaakhirin.
Ali ibn Umar Abul Hasan ad-Daraqutni. Wannan shi daga baya-baya zo a kansu, da shi ya rasu shekarar hijira tana 385 sannan ya rasu. Shine mai littafin As-Sunan, zaka ji ana Daraqutni. Daraqutn sunan unguwa ne a cikin Bagadaza, tuman Bagadaza ne cikin ƙasar Iraki, unguwarsu ake ce mata Daraqutn, kamar rijiyar lemo. Ba ga rijiyar lemo a cikin Kano, to shi ma Daraqutn unguwa ce a cikin Bagadaza, ake ce Daraqutni. Nasabu ko? Da man za nasabu. To a nuskar Malam Ibrahim, maimakon da man za man qabu, shi sai aka ce za nasabu. Shi a nashi haka, wato haka suka yi masa nasaba, mu kuma su ce za man qabu. Amma a nuskar ka ba a immatul hadith bane? Yawwa, a'immatul hadith qidman nasabu, mu kuma zawil hadith qidman za man qabu. So akwai wannan.
قال المصنف رحمه الله تعالى: آداب طالب الحديث. وصحح النيات ثم استعملي مكارم الأخلاق ثم حصلي من أهل مصر كالعلي فلعلي ثم البلاد الحق ولا تسهلي بالحمل واعمل بالذي ترويه والشيخ بج لا تطل عليه ولا يعوقنك الحياء عن طلبي والكبر والظلمات تفاد واكتبي للعالي والنازل الاستبصار لا كثرة الشيوخ الافتخار.
Na'am. Daga cikin waɗanda aka yi wa laƙabi da Amirul Mu'minin akwai Ibn Hajar. Ibn Hajar al-Asqalani mai Fathul Bari, shi ma an masa laƙabi da Amirul Mu'minin fil hadith. A ce aqimatin nisa an taridna mithl al-Hafiz Ibn Hajar. Tun daga haihuwarsa mata suka daina haihuwar kamarsa. Wanda kuma duk ya ga irin aikin ayyukan da ya yi ulumul hadith da Ibn Salah ya ambata a cikin littafinsa al-Muqaddima. Yace wa sahihin niyyata, niyyata wa sahihin niyyata, kai mai neman ilimin hadisi ya san ka zama ɗalibin ilimin hadisi, to ka inganta niyyarka. Kaga ya ambaci wannan a can baya ba. To kai ma mai nema ka inganta niyyarka, saboda innamal a'malu binniyat. Wannan kowane aiki a duniya wannan hadisin yana shiga cikinsa, ko dai a yi shi da kyakkyawan niyya ko a yi shi da mummunan niyya. Aiki na duk wani mutum mai hankali, al'aqil al-mukhtar ghayr mukrah, to baya aiki wanda ba da niyya ba, sai dai kawai niyyar nan ko ta zama mai kyau ko ta zama mara kyau.
Ka ce za ka nemi ilimin hadisi, to kyautata niyyarka, ka yi ikhlasi, ka nemi yardar Allah a cikin abin da kake nema. Kada ka neme shi don wata buƙata ta duniya, domin wannan ilimi ne da ake cin kasuwar lahira da shi, ba kasuwar duniya ba. Wannan ita ce ka'ida. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: man ta'allama ilman mimma yubtagha bihi wajhu Allah la yata'allamuhu illa liyusiba 'aradan min ad-dunya lam yajid 'arfa al-janna. Wanda duk zai koyi wani ilimi, ilimin da ake koyan shi dan Allah, amma shi ya koye shi don ya samu wani kaso ko rabo na duniya, wannan kaɗai yasa yake koyansa, ake ce lam yajid arfal janna, ba zai ji ƙanshin aljanna ba. Kaga ba zai shige ta ba kenan, da bai ji ƙanshin ta ba, ina magana shigarta. Wani hadisi ne sahihi, yana nan cikin Sunan Abi Dawud. Ibn Hibban ya inganta shi a cikin littafin sa sahih, haka nan Al-Hakim shi ma ya ambace shi. Da haka ya kyautata niyyarsa. Thumma sta'mili makarim al-akhlaqi. Sannan bayan kyautata niyya, ka lizimci kyawawan ɗabi'u. Ka zanto mutum ne mai kyawawan ɗabi'u, mai gaskiya, mai amana, mai haƙuri, mai girmama na gaba. Dukkan wata ɗabi'a mai kyau to ka siffanta da ita. Sun mahassili, sannan ka shiga neman ilimin hadisi. In ka siffantu da waɗannan abubuwa, to shi kenan sai ka shiga neman ilimin hadisi. Hasili ay utlub husula ilmin hadis, sai ka nemi sanin ilimin hadisi. Wannan shine abin da ya dace. Ya yi ta'abiri da tahsil. Tahsil, kamar da muka ce a baya, shine ƙoƙarin fito da zinari daga cikin duwatsu. A fito da zinari daga cikin duwatsu, wannan abu ne yana buƙatar jajircewa da ƙoƙari ƙwarai da gaske. To haka ake son mai neman ilimin hadisi ya jajirce, ya yi haƙuri, ya yi juriya. Sai in ya yi haka ne zai iya abin nan, zai iya cin nasara. Ya Yahya khudh alkitaba bi quwwa, ka riƙe abin da ƙarfi, ka yi kamar kana yi. Hadisin Muslim na Abu Hurairata yake cewa: ihras ala ma yanfa'uk wasta'in billahi wala ta'jaz. Ka yi kwaɗayin abin da zai amfane ka, to ka dage wajen neman abin da zai amfane ka, ka kuma nemi taimakon Allah, kada ka nuna gazawa, kada ka nuna tsarewa. Abin nan, Imam Muslim cikin Kitabul Wudu, a Kitabul Awqatis Salah, ya kawo hadisai daban-daban, hadisin Qatada an Ayyub, ya kawo hanyoyinsa daban-daban wanda ya magana lokutan sallah. A ciki yana maganar haka sai kawai ya kawo isnadi daga Yahya ibn Abi Kathir ya ce: la yunalu al-ilm bi rahatil jism. Ba a samun ilimi da san jiki. In kana da san jiki ba za ka yi ilimi ba. In kana so ka yi ilimi, dole sai ka zage, ka haƙura da wahala, ka zauna da yunwa, ka daɓa a ƙasa wani lokaci ma, sannan sai ka samu ilimi. Amma in kana son ka ji daɗi kuma ka samu ilimi, to wannan kun yi ban kwana da ilimi, kun yi hannun riga, ba za ka samu, za ku haɗu ba. Ya yi nan, ka yi nan. Malamai suka ce lokacin da Imam Muslim yana cikin bayanin lokutan sallah, sai kawai ya jeho wannan asar ɗin daga Yahya ibn Abi Kathir, wanda ba sharadin sa ba ne, la yunalu al-ilm bi rahatil jism. To shine malamai nan suka tsaya cak, me ya jeho wannan magana? Kana cikin magana lokutan sallah kawai sai ka jeho magana la yunalu al-ilm bi rahatil jism. Shine Alqadi Iyad a cikin littafin Al-Ikmal al-Mu'lim yake cewa fahimta ta abin da yasa ya jeho wannan maganar, ganin irin yadda ya yi bibiyi turuq, hanyoyin hadisin Qatada an Ayyub da Abi Tamim Sakhtiyani na hadisin wanda yake magana akan lokutan sallah, ya kalailace hanyoyinsa, wanda wannan aiki bai yiwu gare shi ba sai da ya wahala. Kawai sai wannan abin ya ji ya faɗo masa, kawai ya ga ba zai iya wucewa ba sai ya faɗi wannan magana. Ma'ana ni kaina sai da na wahala wajen tattara maka wannan hanyoyin. Sa kakkaza cewa haka kawai a bagwas kawai wannan abin ya faru, sai da aka wahala. Don haka in ilimi kake so ka samu, to Da sani ba, ba za a same shi da san ciki ba. To shine ce min ahli misrika al-ali fal-ali thumma al-bilad al-hali thumma al-bilad al-hal wa la tusahhil bil haml. To a nan yana ba da shawara, yana ba mai neman ilimi shawara. Idan zai fara neman ilimi, ka fara min ahli misrika, daga wato malaman garinka, ka fara da tatsar ilimin da yake cikin garinka tukunna. Al'aliyi fal'ali, ka fara da wanda yake da isnadi mafi ɗaukaka, sannan wanda yake bi masa, sannan wanda yake bi masa. Wato idan akwai malaman hadisi daban-daban daban a cikin garin, to ka fara bin wanda isnadinsa ya fi zama ali, ka je ka tatsa abin da za ka tatsa, sai ka matsa kusa na kusa da shi, haka haka. Kar ka tsallake malaman garinka ka tafi wani gari, ka bar abin da yake garinka ka tafi wani gari nema. Ka fara da na garinka. Wannan shine abin da malamai suke cewa don ana rihla ne. Me yasa kake yin rihla? Don ka nemi hadisi. Kana yin rihla ne na farko dai don ka samu hadisi, kuma don ka samu ulul isnad. Wannan ita ce fa'idar rihla, ka samu hadisi kuma ka same shi da ulul isnad, ka haɗu da malamai daban-daban. To in ya zanto a garinka akwai wannan, me yasa za ka yi tafiya ko ka bar na garinka baka gama da shi ba ka tafi wani guri? To shi yasa suke cewa ka fara daga garinka, in ka gama da na garinka to sai ka tafi wani gari, sai kuma ka nemi hadisin a can. To haka malamai suke yi, sukan fara da nasu na garinsu, sannan kuma sai su yi rihla su tafi wasu garuruwa su nema. Ne fita yawo neman ilimin hadisi a wancan lokaci sunna ce ta malaman hadisi. Kusan ɗaiɗaya ne, ɗaiɗaya ne, kaɗan ne waɗanda ba su fita ba, irin su Maliku. Maliku shi ne bai fita neman hadisi ba, shi ma sa'ad da ya yi a Madina yake, gari ne da kowa yake zuwa inda yake. Saboda haka malamai suna tahowa daga ƙasa da ƙasa domin ziyarar Madina, zo masallacin ma'aiki su ziyarci ma'aiki, a nan yake ribatar zama da su. Saboda haka shi ba zai buƙaci zuwa inda suke ba, daga Misra za su zo, daga Bagadaza, Kufa, Iraki, duk za a bin nan a Kufa, Basra, Sham, duk za su zo nan, aikin hajji zai kawo su. To a nan kuma sai ya ribaci zama da su ya ji hadisin su. Za ka ba sai ya je inda suke ba. To irin ba su da yawa waɗanda ba su yi rihla ba, amma galibin malaman hadisi za ga cewa sun yi yawace yawace gari da gari domin su tara hadisi. Wannan kuma tun zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fara nuna wa al'ummarsa cewa ka fita neman ilimi, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu bihi tariqan ila aljanna. Duk mutumin da zai kama hanya ta neman ilimi, ya bi hanya dan ya tafi neman ilimi, to Allah zai hore masa hanyar shiga aljanna. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya abin nan, an samu sahabbai sun yi tafiye-tafiye, kamar Jabir ibn Abdullah ya tafi zuwa Abdullahi ibn Unais. Abdullahi ibn Unais yana Masar, ya tafi can, afuwan, yana Sham, ya tafi can dan ya ji wani hadisi ƙwaya ɗaya a wajensa, ƙwaya ɗaya a wajensa. Hadisi ne wanda ya ji labarin cewa yana da shi, bari ya tashi daga inda yake je can ya jiyo shi. Ya tashi ya sa ya yi tafiyar wata guda cir har zuwa gidan Abdullahi bin Unais dan ya ji wannan hadisi. Haka nan Uqbah ibn Amir ya yi tafiya zuwa ga Maslama ibn Makhlad a Masar, shi ma dan ya ji hadisi ƙwaya ɗaya. A littafin Ar-Rihla na Khatib al-Baghdadi da ya rubuta, kusan ya tattara duk malaman da suka yi tafiya ne don neman hadisi ƙwaya ɗaya. A Sa'id ibn Musayyib yana cewa inna lanarhalu layali wa ayyam li sama'i hadithin wahid. Mukan yi tafiyar darare da kwanaki don mu ji hadisi ɗaya. Wannan sunna ce ta malaman hadisi, kuma wannan shi zai sa mutum ya tara malamai da yawa. Sai sannan ya ce wala tusahhili fil hamli, kakkai sakaci, kakkai sakaci wajen ɗaukan ilimi, wai la tatasahal fi hamli, wajen ɗaukan ilimi, domin kai sakaci wajen ɗauko ilimin to za ka je ka ɗauko amma kuma a ki karɓa. Mun yi maganar yadda ake ɗaukan ilimi a gurin malaman hadisi. Akwai sama, akwai qira'a, akwai imla, akwai kitaba, akwai ijaza da sauransu.
Kakka bi hanyar da za ta sa a karɓar hadisin ka. Shi ne la tusahhili fil hamli, kar kai sakaci da abin da wato da wajen ɗaukan hadisin ka. Domin ka je ana karatun kana bacci, to za a rubuta wani ya zo an yi karatun da shi amma bacci yake. Kaga da zarar aka ɗauko ibabu sama ana duba aka ga ai ga sunanka amma an rubuta bacci kake, kaga ba wanda zai karɓi hadisin ka. Ko a wane yana nan amma wasa yake, ko hira yake da na kusa da shi, ko yana a sha ruwan tsuntsaye, yau ya zo gobe ki zuwa, ko yana zuwa a makare. To kaga duk wanda yana nuna cewa tahammulin hadisin da kai yana da rauni, ko kuma a'a kana barin asalin abin nan nuskar ka ka ɗauki ta wani da ita kake ji. To duk wannan abu ne da zai raunana maka tahammuli. Shi ne ce kakka yi sakaci wajen ɗaukan hadisi. Wa'mal billadhi tarwihi, sannan ka riƙa aiki da abin da kake ruwaitowa, wato hadisan da kake ji ka riƙa aiki da su, hadisan da suka shafi ibada, suka shafi adab, suka shafi fada'il, to ya zanto kana ɗabbaƙawa, kai ya zanto kana ji amma baka aiki da su, sai ka shiga cikin waɗanda Allah ya soke su da irin wannan ɗabi'a, su ne ahlul kitabi fa nabadhuhu wara'a zuhurihim, sun ji amma sun jefar da shi a bayan bayan su. Nabadhuhu wara'a zuhurihim, Malik ibn Mighwal yake cewa taraku al'amala bihi, sun ƙi yin aiki da littafin da Allah subhanahu wataala ya saukar musu. Saboda haka kai aiki da shi, suna cewa wannan aikin da shi zai taimaka maka wajen ka haddace shi. Al-Waki ibn al-Jarrah yake cewa inna la nasta'inu bil amali fi hifz al-hadith, mukan yi nemi taimakon aiki da hadisi don haddace shi, wato mukan yi aiki da hadisi don mu haddace shi. Nasta'inu ala hifz al-hadith bil amal, muna wato neman taimakon haddace hadisi ta hanyar aiki da shi. To wannan shine ma'anar wa'amal billadhi tarwihi. Wa shaykha bajjil, wa shaykha wannan maf'ulun ne muqaddam, bajjil ay azimhu, ka girmama malaminka, ka girmama malaminka, kada ya zanto kana ɗaukan karatu a gurinsa amma baka ganin darajta shi, baka ganin kimarsa. In kai haka ilimin naka ba zai albarka ba, ba za ka amfana da iliminka ba. Ko kuma idan shi malamin ya fahimci baka ba shi darajarsa da kimarsa, to shi kuma zai riƙa maka rowar iliminsa, zai riƙa maka rowar iliminsa. Za ka ga daga cikin tabi'ai Abu Abdurrahman, Abu Salama, afwan, Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf da Ubaidillah ibn Abdullah ibn Utba, dukkaninsu almajiran Abdullahi dan Abbas. Amma shi Abu Salama ibn Abdurrahman yakan yawai jayayya da Abdullahi dan Abbas. Da ya kawo wani abu zai yi ƙoƙarin ya ce ko shi ga wani abu da ya fahimta, yana da yawan ja da shi. Shi kuma Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utba mai biyayya ne, yana sunkuyar da kai ya tsaya ya ji hadisan Abdullahi dan Abbas ba tare da nuna shi ma yana da wani ilimi ba. To sai Abdullahi dan Abbas ya riƙa hana Abu Salama hadisansa, sai ya riƙa ba Ubaidullah. Shi yasa in ka ɗauka kai ƙididdiga hadisan Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utba an Ibn Abbas suna da yawa, amma na Abu Salama ibn Abdurrahman ba su da yawa. Saboda me? Saboda suka ce shi bai ba wa Abdullahi dan Abbas girmansa ba, su kuma da ya ga haka sai ya masa rowar ilimi. Saboda haka yana da haƙƙi ya hana shi, wanda dai bai ga girman abin da yake koya masa ba, to shi kuma ba zai ba shi ba, ya tafi da hannunsa. To shi yasa suka ce ka girmama malaminka, da wannan zai taimaka ka samu ilimin cikin sauƙi, kuma wannan zai taimaka har ila yau ilimin da kake da shi ya amfane ka. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa laysa minna man lam yubajjil kabirana wa yarham saghirana. Baya tare da mu wanda baya girmama babba cikin mu ba kuma da wanda baya tausaya wa ƙaramin cikin mu. Saboda haka akwai buƙatar wannan. Wa shaykha bajjil, ka girmama annabi, wato ka girmama malami. Malamin hadisi ka dubi abin da zai koya maka maganganun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kowane ma malami, kowane malami matsayin da yake kai shi za ka lura da shi, matsayin da yake kai Shine yana kan gadon annabta ne. Annabi yana cewa al'ulama warasatul anbiya, malamai magada annabawa ne. Saboda haka lokacin da kake girmama shi, abin da yake ya gada shi kake girmamawa. Saboda haka yana istishabin girman da zaka yi ba wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To shi yanzu a gaban ka malamin ka ne, shi yake sanar da kai abin da yake gadon annabta, to ka bashi wannan girman. Saboda ka kaskantar da shi kaskantar da abin da yake tare da shi ne, wulaƙanta shi wulaƙanta abin da yake tare da shi ne. Shi yasa zaka ga ɗalibin ilimi baya zuwa ya yi wa malaminsa taka tsaye, kawai sai dai zai ya dira gidansa ya ce ya zo ya ji karatu, ba tare da ya bi hanyar da ya dace ba. Allah ce wa law annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khayran lahum. Su yi haƙuri har ka fito, ba wai kawai su je su ta ƙwanƙwasa ma ƙofa ba, ka fito, ka fito, na zo tambaya ne, na zo da Allah ina da wani ɗan matsala ne za ka warware mu. Ba a haka. Abdullahi ɗan Abbas yakan je wurin al'ansar, manyan sahabbai mutanen Madina waɗanda suka zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi tun shi yana ƙaramin yaro, lokacin bai yi wayo ba, suka samu hadisai da dama daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan rasuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shi bai ji hadisai daga wajen Annabi da yawa ba. Ibnu Abbas bai ji hadisai da yawa daga wajen Annabi ba. Saboda haka sai ya riƙa bin manyan sahabbai har gida, amma in ya je baya kwankwasa wa wani gida ya fito ya ce gashi ya zo. Ya ce ina iya kwankwasawa in ce gani na zo saboda darajar dangantaka ta da gidan manzanci, gidan Annabi, a buɗe min in shiga. Amma sai in zauna a ƙofar gida har sai lokacin da ya fito. Wasu ma su riƙa cewa kana ɗan baffan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba za ka yi sallama ba ka shigo? Ya ce a ai ilimi girma masa ake yi. Saboda haka a nan zai zauna wani lokaci ma har bacci ya ɗauke shi a ƙofar gidan, ya yi fulo da ƙasa, ya yi fulo da ƙasa har lokacin da shi mutumin sahabin zai fito ya ce to ya zo tambayar hadisai ne. To ka duba yadda ya zama shakundum a ilimi, ya zama habru hadhihi al-umma. To shine a nan ya ce la tuqil alaihi, kada kuma ka tsawaita masa, wato kada ka je ka tsare shi, ka je gurinsa da niyyar karatu kuma ka tsare shi, ka zauna ka daɗe saboda baka da aikin yi, shi ka hana shi abin da zai yi, ko zai huta ko zai yi karatu, yana da wasu abubuwa a gabansa, amma ka je ka yi masa zaman da baro a gabansa, ka sa shi gaba kana hira da shi. Za ka ga wani ya bugo maka, malam yaushe kake firi, zan zo mu yi hira. Wai yaushe kake firi? Shi yana da firi, saboda haka kai ma ya kamata kana da firi saboda ya zo ya maka hira. To kaga wannan shine abin da yake cewa kada ka yi wannan, saboda daɗewa a gaban mutum musamman wanda yake da abubuwa, to yana jawowa mutumin nan duk sanda ya ji muryarka kana sallama sai gaban shi ya faɗi. Ga wannan shi ke nan komai na ya tsaya sai yadda hali ya yi. To ba a san haka. In ma ya baka izini ka shigo, to zo ka yi abin da za ka yi, in gaishe shi za ka yi, in wani abu za ka tambaye shi ka tambaye shi, ka ba shi guri, kada ka daɗe a gurin, domin irin wannan zai iya cutar da shi. Shi ne ya ce la tuqil alaihi, kada ka tsawaita masa, ce wala ya'uqan ka alhaya an talabi wal kibru wabzul ma tufadu wal kutub. Wala cewa lokaci yayi, ina ganin tsaya nan insha Allah. In mun yi sa'a a karatun abin nan ko mai gudu gudu don mu ga mun kai ƙarshen babin. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Ubangiji ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.